Ya ku malamai, ku ji tsoron Allah, ku tsare mutuncin ilimi da matsayin da kuke da shi. Ku tuna ku ne wakilan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dawo ga karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sa ku ku karantar da littafin Allah da sunnan manzo Allah. Ku jagoranci mutane zuwa ga abin da yake amfanin su a duniyar su da lahirarsu. Ku ajiye rikici da jayayya da zargin juna da zagin juna. Ya za a yi ku ba mutane magani don su sha su warke, sannan ku dawo ku ɗauki guba ku sha. Almutawakkil Al-Laisi Al'umawi yana cewa: ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu, halla li nafsika kana dha at-ta'limu, tasifu ad-dawa'a li dhi as-saqami wa dhi ad-dana kayma yasihhu bihi wa anta saqimu, wa naraka tuslihu بالرشاد عقولنا كيما يصح به كي أبدا وأنت من الرشاد عديم، فابدأ بنفسك فانهى عن غيها، فإذا انتهت عنه فأنت حكيم، فهناك يقبل ما تقول ويهتدى بالقول منك وينفع التعليم. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Yace ya kai mai karantar da waninsa, baka da ka karantar da kanka? Kana gwada ma mutane magani, duk wanda ya ji ciwo ko ya wahala ka ce ga magani don ya samu lafiya ya warke, amma ga kanan kwanci baka da lafiya. Yace kullum muna ganin kana saita hankulanmu kullum, amma kai ba ka ɗaukar saiti. Yace to ka fara da kanka, fabda bi nafsi, ka fara da kanka, fanha an gayyaha, ka hana ma zuciyarka yin abin da take so na ɓanna. Fa idan tahat anhu fa anta hakimu. In ka hana ma kanka barna, ka tsayu kai abin da ya kamata, to wannan ka zan malami mai gwaninta. Fa hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuhtada bil qawli minka wa yanfa talu. Sannan ne in kai magana za ta amfani, sannan ne kuma kake da kima da daraja a idon mutane. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu. Kar ka hana mutane yin abu, ka dawo kana yin sa. Ka ce ba a zagi, ka dawo kana zagi. Ka ce ba a cin mutunci, ka dawo kana cin mutunci. Ka ce ba a cin nama, ka dawo kana cin nama. Ka ce ba a tono asirin wani, ka dawo bisa mimbarin manzo Allah kana tono asirin wasu. Yace arun alayka idza fa'alta azimu. Wannan aibi ne, abin kuya ne babba a gare ka. Ya ku malamai, ina so in tuna muku cewa yau ba kamar jiya ce ba. A jiya mutane suna girmama ilimi, suna kimanta shi, suna ba malamai matsayinsu da ya dace da su a matsayinsu na masu magana a madadin Allah da manzonsa. Amma a yau mutane sun kasu kashi-kashi game da malamai. Akwai ɗaliban ilimi da masoyansa, waɗannan akasarinsu suna kare martabar ilimi da malamai, kuma suna jin ciwo duk lokacin da aka yi ƙoƙarin zubar da mutuncinsu ko aka so a keta alfarmarsu. Kai ko su malaman suka yi tuntuɓe a matsayinsu na 'yan adam, to waɗannan almajiran sukan sun kuyar da kai, suna addu'a ce Allah ya kawo gyara, amma ba za su iya cin mutuncinsu ba. Akwai kuma waɗanda sun fara ilimin, amma rubabe ne bai nuna ba, ba su yi nisa a cikin ilimin ba, sannan iliminsu bai kai na tsoron Allah ba. Saboda haka a kullum shaidan gwada musu yake cewa sai sun kushe wasu malaman, sai sun tuɓe musu riga a kasuwa, sannan nasu tauraron zai shilla sama, sannan ne za a san girmansu. A cikin waɗannan akwai wanda duk abin da ka tsara in ba shi ciki, to ƙa'ida ce sai ya kushe shi. Don haka dole sai ya tuɓe ma malamai duk wata daraja suke da ita, in dai ba sun jawo shi sun ce kai ma malam ne ba. Akwai irin wa'annan masu rubabe rubabe ilimin waɗanda su kuma karatunsu na saidawa ne. Don haka duk wanda zai iya ba su abin duniya ko suka san za su samu ta biyan buƙata a wurinsa, to zai iya sa su zagi kowa, su ci mutuncin kowa, malami ne, attajiri ne, sarki ne, ɗan siyasa ne, in dai za a ba su abin duniya, za su yi amfani da mimbarin manzo Allah su zage shi ko su ci mutuncinsa. To babbar rashin sa'ad da aka ita ce, akwai waɗanda su duniya ce a gabansu kuma ita suke nema, sannan sun fahimci irin girman tasirin malamai a cikin al'umma, ta yadda duk abin da aka ƙulla a yau in babu malamai cikinsa ba zai ci nasara ba. Sun fahimci haka a can baya lokacin zaɓen Buhari, sun fahimci haka lokacin zaɓen Muslim Muslim ticket, sun fahimci haka a wasu hargitsi da aka yi irin EndSARS, rikicin End Bad Governance. Sun ga irin ƙarfin tasirin malamai a cikin al'umma. Uwa uba Lokacin rikicin juyin mulkin Nijar da guguwar da ta taso, wadda Allah ya kwantar da ita da hannun malamai bayan ɓangarori daban-daban sun shiga, abin ya gagare su. To tun daga wancan lokaci sai suka haukace. Ba su da aiki sai farautar dalilai da hujjoji na kushe malamai da zubar da kima su ga idon mutane. Wannan sai da ya koma wata aƙida a wurin wasu mutane masu ganin kansu intellectuals. Aƙida ce duk abin da malamai suka yi a kushe su, a ci zarafinsu, a ci mutuncinsu, da wasu masu alƙalumma a kafafen sada zumunta da 'yan komedi da ma wasu malaman da suke masu tafi suna taya su shewa don ba su gane inda suka nufa ba. Babban muradinsu kada a sake shiga wani yanayi nan gaba wanda malamai za su ce ku bi nan, mutane su bi su. Wani in ka ji irin cin mutunci da a share da yake zabgawa malamai, sai ka rantse da Allah ubansa bai taɓa zama gaban wani malami ya karatu ko ya addini, ko kuma ka ɗauka ba malami ne ya ɗaura auren uwarsa wadda ta ciki ta haife shi ba. To babban illar da ke cikin kushe malamai da zubar da girmansu da hana su jagoranta al'umma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi dan Amr ibn al-As, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Idan Allah zai ɗauke ilimi, ba zai anshe malamai ilimin da suke da shi, zai bar su da abinsu. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, amma sai ya ta kashe malaman, a waye gari babu su. Hatta idan lam yubqi aliman, in aka waye gari babu malami, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riƙa kallon jahilai su zama su ne jagororin su wanda suke shawara da su. Fa aftau bi ghairi ilmin, sai su riƙa dora mutane ba akan ilimi ba, suna dora su akan abin da ba daidai ba. Fa dallu wa adallu, sai su bace su batar da mutane. Zaka jagoranci al'umma hannun malamai annabi ya bar shi. To duk wanda ke so sai ya janye wannan jagorancin, to al'umma ce ke so kai ta ƙasa. Ya ku uwa musulmi, a kowane lokaci aka kaɗa gangar siyasa, za ka isku malamai kamar kowane ɗan ƙasa za su yi nasu ra'ayi, kowa gwargwadon abin da yake gani shine maslaha musulunci ga musulmi. Tun aka ƙare zaɓe aka kafa gwamnati, su kuma 'yan siyasa sai su shiga tasu sabga ba ruwansu da malamai, domin daman suna kwanta ma malamai da duk buƙatar su ta biya. To yanzu da yake ta biya, sai su shiga sha'aninsu. Ba haka duk wata ɓannar da za su yi, duk wata doka da za su kawo wadda za ta kawo wa jama'a ci baya, duk wani mataki na gwamnati wanda za su ɗauka wanda bai yi ma jama'a daɗi ba, sai waɗancan mutanen sai su dawo su mai da zargin da zagin kan malamai. Ga abin da kuka zaɓan muna nan. Sai ka ce mitin malamai na ƙasa suka yi, suka haɗe wuri guda. Yau fa ka ƙaddara da jam'iyyar PDP ce ta kafa gwamnatin tarayya bayan Baba Buhari, ita ma wannan gwamnatin ta zo ta yi ta taɓar gaza, sai ka ji suna riƙa cewa ai gashi nan malam wane, kai ne kace kaza, shehi wane, daman kun ce muna shi an na ƙwarai, ai duk ku kuka ja mana wannan lamari. Yanzu adawa da gwamnatin Baba Tinubu, maimakon ta tsaya kan jagororin gwamnati da kiran su ga su gyara, a'a, gaba ɗaya adawa da gwamnatin ta koma kan cin zarafin malamai. Ga abin da kuka ja mana nan, ga yanayin da kuka samu nan. Yanzu ana cikin wannan yanayi, don Allah malamai, daidai ne ku juya kan junanku, kuna cin mutuncin juna, kuna suka juna, babu dattijo babu yaro, kowa yana sakin magana kan ɗan uwansa, kamar da ɗaya zumunta addini da zumunta ilimi da zumuntar da'awa bata haɗa ku ba. Yanzu har kun mai da mu abin wasan kwaikwayo wurin marasa tarbiyya, gwarazan TikTok da Instagram. Wannan bayani Allah shine shi da bani jin daɗin shi. Kuma na so a ce abin da muke yi na asirce na sulhu da gyara da kashe wutar fitina da sasantawa ya kamata ce ya wadatar, amma yanayi ya bayyana dole ne mu yi wannan kiran a fili. Don haka cikin girmamawa ina roƙonku ya ku iyayenmu da abokanmu malamai, don Allah a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Kuma ina so in faɗa malamai cewa mu riƙa waiwayar kanmu muna cajin zukatanmu. A kullum malami ya tambayi kansa, wai idan Allah ya tsaye da ni a gabansa ya ce wani don me kake yin abin da kake yi, wai zan iya ce masa Allah don ka nake yi, alhalin na san ya sa abin da cikin zuciyata. Mu riƙa yi mana neman tsarin Allah daga rabon kawunanmu da na shaiɗan a cikin ayyukanmu. Duk abin da yake ba rabon Allah ba cikin wa'azinka da huɗubarka Da karantarwa ka, ma'ana ka yi shi don biyan wata buƙata ta kanka ko ta wani, to wallahi wannan musiba zai zamo gare ka ranar tashin alkiyama. Allah ka ƙara manzon ka daraja, ka kare malamai magadan manzon Allah daga zamiya da tuntuɓe da faɗawa dajin da babu wurin dawowa.